Na hita na batta, na dawo na isko tana ta kuka. Ni tambaye ta ya aka yi, sai ɗaya ta kwaɗa ihu ta ruga da gudu ta yi makewayi. Tana kuka, ta dawo kuma ta fashi da kuka, kuma ta ɗauki buta ta ruga da gudu ta yi makewayi. Ni ta laccarta. Lokacin da naka tambayar ta tana ƙin haɗa mani, ashe tsorata ta yayi ya ce in ta kwaɗi ya yanka ta. To ya tashi haɗu ma sai ta ce mani wanda ba shi ba sai ya yi aikin, sai ta ce shi ne. To da muka je aka ba mu labarin wannan baya nan ma ya yi sati 2 bai nan. Hayo waje da aka dawo aka ƙara mamutsarta, sai ta ce to in gaya muku ba ku haɗa mashi? Ni ce in faɗa mana, ba mai faɗa mashi. Sai ta ce yana nan bakin titi.
A gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Khadija.
A shekarunki nawa?
Shekaru na 55.
A ga ki tare da wannan yarinya a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. A me ke da ku?
Na hita na bar yarinya ta, ko da nika dawowa na isko wani yaro ya shiga ya mata fyaɗe.
Yaushe abin ya faru?
Yanzu an yi shekara 4 da yin abu.
Na to, lokacin da abin ya faru, akwai wani mataki da aka ɗauka?
Ba matakin da aka ɗauka, amma dai masu gari su suka kashe magana.
Kamar ya suka kashe magana?
Da aka zo an ka yi abun, shi uban yaron da ya yi abun sai ya lalla sai ya ta yi wurin Marafan gari. Can suka shirya bakinsu, aka zo aka yi kiran baban yarinya. Can aka kashe magana, sai ubanta ya isko ne da magana cewa ai an kashe magana, shi ya jaye ya. Sai ni ce to haka nan kai ka ga ya iya ce i, tunda Marafa ya roƙe shi arziki ya za ya yi, kuma shi bai iya yi mashi a'a. Shi na sa sai ya ce to ba komi a ban.
A to, lokacin da abun ya faru, yaya abun ya faru misali kafin a kai ga matakin yarjejeniyar sulhu?
Wurin yin sulhu ita da
Kafin a yi kai abun, yaya abun ya faru da yarinyar?
Yadda ya faru gare ta, sai da ya gwada mata wuka in ba ta yadda da Na hita na batta, na dawo na isko tana ta kuka.
Na'am.
Ni tambaye ta ya aka yi, sai ɗaya ta kwaɗa ihu ta ruga da gudu ta yi makewayi. Tana kuka, ta dawo kuma ta fashi da kuka, kuma ta ɗauki buta ta ruga da gudu ta yi makewayi. Ni ta laccarta. Lokacin da naka tambayar ta tana ƙin haɗa mani, ashe tsorata ta yayi ya ce in ta kwaɗi ya yanka ta. To ya tashi haɗu ma sai ta ce mani wanda ba shi ba sai ya yi aikin, sai ta ce shi ne. To da muka je aka ba mu labarin wannan baya nan ma ya yi sati 2 bai nan. Hayo waje da aka dawo aka ƙara mamutsarta, sai ta ce to in gaya muku ba ku haɗa mashi? Ni ce in faɗa mana, ba mai faɗa mashi. Sai ta ce yana nan bakin titi, ga sana'ar da ya kai. Tana haɗi, tun da ni mace ce, ni ba ita na kai ba, ban san mutumin ba, amma babanta tana haɗi ya gane. Sai ce to ya gano ko wane ne ta kai. Sai aka je aka kira shi. Aka kira shi noma farko ca shi wallahi ƙarya ta kai mai. Sai da bincike ya kai bincike aka tara mashi kan nan.
Yaro ne ko babba?
Babu, ya girma da ya misali ya yi kamar kama ya hika jiki.
Yana da aure?
Bai, har yanzu bai aure ba.
Na'am.
Kana ji, sai ya ce baban shi, sai ga baban shi ya zo. Da ya zo sai aka yi wurin Marafa. To can aka kashe kes ɗin. Da aka kashe kes ɗin aka zo mana magana cewa lalle magana ta mutu, in yi haƙuri. Dan Allah na annabin Allah wannan abu a bashi. Sai ni ce to tun da kai da ka haihe ta ka ce magana na haƙuri, ce ko shi wa dole ce. Saboda Marafan nan dai gidansu ya tashi. Uban shi ya riƙe shi. Sa'alin nan kuma sun ɗauko ƙaunarsu sun ba shi aure. Yana auren ƙaunarsu har sun haihu tare. Shi kuma shi ya diba ya ce to shi kenan abin magana.
A lokacin da Na'am.
Lokacin da an kai abin. To yanzu misali sai an ka ce har gida kuma an ka ɗauko ta ga abin da aka rubuta a na tallafi. Sai da aka ɗauki sunanta an kai komi har ɗan kati an ba mu. Kuma a ƙarshe da mun ka dawo sai ce sunanta bai fito ba.
Ciwa.
Shi ɗan ɗan Marafa, ɗan ɗan Marafa ai shi ka rubutun abu. Shi ka rubuta, kuma shi aka duk da aka zo komi za a yi shi aka yi. Shi an makin Marafa. Akai akai da shi ya canza, ya ce a'a, tunda dai ai haka na aka yi, sunanta bai hito ba, to ya za a yi? Sai dai mu je mu yi haƙuri sai gaba. Ni ce ne gaskiya gaba gaskiya ba za a ƙara kawo min iya ba. Tsakani da Allah. Bakin haka nan mun ka ajiye shi.
A tun farko da an kai lamarin, bayan abin ya faru ne an kama muku alƙawarin cewa duk wani tallafi ya taso za a dinga sata?
Eh.
Na'am.
Suka ce mana haka nan. To sai gashi ya zo ba a ba mu ba.
Kuma an sa ta ɗan hakati an bata.
Kuma an sa ta ɗin hakati an bata. Kuma sai gashi ba a ba mu ba. Kuma sa'alin nan duk abin da ake yi dai nan wajen, ko cikin kwanakin ga sai gashi ya faru ga ɗiyar ɗan uwansu na gani. Tsoho ma ne, amma Allah sai da ya shekara guda gidan yari ba su yadda ba. Amma mu kuma sai gashi an tauye mana haƙƙi.
A lokacin da wancan abin ya faru, kafin mu zo mu dawo ga wannan issue na tallafi, an kai yarinya asibiti?
Wallahi ba a kai ta ba.
Me yasa?
To lokacin da aka yi abin, ni ba ni da kuɗi ba, wata bai da su. Kuma shi sun ce za su wai har ce aka yi za a kawo mana da abin da za a riƙa taimaka mata da magani. To ni dai wallahi ban ko sisi ba. Amma kai ta mu an yi mata allura biyu, aka buƙata da paracetamol da wasu ƙwayoyi kwarare. Ta ce min in ta sha su cikin ta ka ciwo. Sai na ce to a je su ki bar sha. Sai wata tsohuwa ta faɗa mani wasu itace, aka je aka sassaƙo mata daji da su, da zo na ce mata amfani har Allah ya sa ta ji sauƙi.
To
Inda ma tsohuwar tana da rayuwa, wallahi dai da na ta gobe. To ba Allah mata cika tun ba.
Yanzu ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta na reshen jihar Zamfara, ke kawo koke. A yanzu me yake buƙata kai tsaye a wannan ofishi?
Ni yanzu a bi ma yarinya haƙƙinta. Duk abin da ya dace a yi mata.
A gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sula Mastajin yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan baiwar Allah ta kawo koke tare da ƙaramar yarinya a cewa shekaru 3 da suka wuce a wani ya mata fyaɗe, wanda aka kai ga wurin mai gari, ko in ce Marafa, aka sulhunta. Cikin sulhun da an kai, ba tare da an kai ta asibiti ko an mata wani abu ba, ƙarshe an ce ta yi haƙuri, kuma sun haƙura cewa duk sanda za a yi wani tallafi da sauransu za a dinga sa ɗiyarta. Ta amince da haka. Daga ƙarshe kuma yanzu an sa ɗaya cikin wani tallafi za a baiwa, an ba ta kati na shaida cewa tana ciki wanda za su karɓa. Daga baya kuma bayan abun ya fito sai an ka ci babu sunan ɗiyarta. Shine abin da ya sa ɓata mata da ta kawo koke a gaban ka yanzu haka. A ya kake ganin al'amarin, kuma ya za ka bi domin a ƙwato ma yarinyar nan haƙƙinta?
To, wannan abu ne mai sauƙi ga wannan ofis, wanda ke muna zama ne kan sauraron ƙorafin mutane da kuma bin kadin abin da ya faru, mu samu tabbacin gaskiya ne ko kuma akwai akasin hakan. Insha Allahu ba za mu yi fatali da abun ba, don abin da ya koro kusu ya faɗa cikin wuta, to na tabbatar da ya yi wannan wuta zafi. Insha Allahu za mu ɗauki matakin da ya dace daidai da matsalar in Allah ya yarda. Kuma munan ofis ba hukunci muka yi ba. Idan matsala ta zo gabanmu muka saurara, muka bi, muka tabbatar da gaskiyar al'amari, mukan karkata shi inda ake ƙara zuwa bincike har zuwa inda ake hukunta. Insha Allahu mu ko muna bibiya, muna kula da tabbatar da an yi adalci ko wani ɓangare. Saboda abin da ya zo gabanmu ba hakki ne na mai koke ba kawai, har shi wanda ake koke a kan shi yana da hakki gare mu. Kamar da an ka ce 'yancin ɗan adam, kowane ɗan adam yana da dama, ko kuma in ce yana da hakki ko kuma 'yanci wanda doka ta ba shi dama ya yi rayuwa da shi ko ya lura da shi. So in Allah ya yarda za a kula kuma za a ɗauki matakin da ya dace da matsalar gwargwadon ikon. Kuma dukkan masu neman wannan ofis zai iya tuntuɓar mu ta namba wayan mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola, Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis. Assalamu alaikum.